Tarihin ƙofar Na'isa. Na yi haka ne dan na isa. Aka mai martaba Sarki Suleimanu ya ce lalle kam ka isa. Daga yanzu wannan ƙofa ma sunanta kenan Na Isa. Mai sauraro, kun ji yadda aka yi wannan ƙofar samun sunan ƙofar Na Isa.
Mu ɗauko kara ciki ga kumurce, mu yi wa kanmu horo mu bar son mi butulce.
Sarkin Kano Muhammadu Rumfa bayan ya kammala ƙofar Ɗan Agundi ci gaba da shata mashi, ana ci gaba da haƙan gwalalo a gefen ganuwa. A daidai wannan lokacin daga ciki da waje ƙauyuka ne na mutane waɗanda suke a gefen birni, wanda aka shigo da wasu ciki, wasu kuma suna waje. Mafi akasarin mutanen da ke wannan ƙauyuka kuwa wasu maguzawa ne, sai kuma Fulani da kuma ƙauyuka na Agalawa. Aka ci gaba da haƙawa har aka zo saitin Tafasa inda ake kira Gwangwazo a yanzu. Aka ci gaba da haƙawa, ana ta haƙan gwalalo dai, aka yi nausa yamma da gari ana bin gefen ganuwa har aka zo aka yi ƙofar Na'isa, wanda ƙofar Na'isa ta yanzu ba a nan aka yi ta ba, a can ne gaba inda ake iyaka da Gwale, inda ake kira wannan guri Hauren Shanu a yanzu. Da aka zo aka yi wannan ƙofa kuwa ba sunanta ƙofar Na'isa ba, sunanta ƙofar Dogo. Da aka yi ta akwai wani mutum Dogo wanda take daura da gidansa. Bayan Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya sa an yi wannan ƙofa, an yi rufi, aka sa mata ƙyaure mai aminci mai ƙwari ƙwarai da gaske. Wannan mutumin da ake kira Dogo aka ce kai ne sarkin ƙofa. Dogo a wannan lokacin sana'arsa ita ce harkar saƙa. Saƙa yake yi, saƙa irin na fari a wannan lokaci. Da kuma wata ɗaya a ƙofar gidansa wacce nan ne gurin da ake yin saƙa. Har ma mutane kan yi masa wani kirari cewa Dogo, yakan ce kuma sai da ni. Duka wannan al'amari ne wanda ya faru a kusan shekarar 1900 da 470 miladiyya. To ya aka yi aka sa ƙofar Na'isa ƙofar Na'isa, kuma ya aka yi aka yi ta? A wata shekara lokacin Sarkin Kano Suleimanu, an samu wasu Fulani maƙaraya wanda suka zo daga can yankin wajen Yadakuri, wajen Kura, kudu da birnin Kano kenan. Suka zo wa sarki da ƙorafin cewa ɓarayi sun zo sun sace musu shanu, wanda ɓarayin nan ko da suka sace shanun nan suna da yaƙinin cewa sun ƙara nausawa da waɗannan shanu ne can kudu, ga dukkan alamu dai sun nufi wajen ƙasar Zaria. Sarkin Kano Suleimanu ya kira ɗansa mai suna Abubakar, wanda a wannan lokaci shine mai unguwar Mundubawa, ya masa umarni da cewa ga waɗannan maƙaraya a saurare su. Sarkin Kano Suleimanu yi wa ɗansa Abubakar mai unguwar Mundubawa wannan lokaci umarni da cewa ya tashi ya bi su, ya tafi da rundunar yaƙi, idan an tarar da waɗannan ɓarayi a ce su ba da waɗannan shanu, idan kuma sun ƙi a yaƙe su domin ƙwato waɗannan shanu. Haka kuwa mai unguwar Mundubawa Abubakar ya yi. Ya haɗa tawaga ta tafiya tare da mayaƙa da 'yan silke, 'yan lifidi, aka tafi, suka fita ta ƙofar Ɗan Agundi. Suka fita ta ƙofar Ɗan Agundi, suna tafiya, suna tafiya, suna bin sawun waɗannan ɓarayi har suka riske su a can wani gari kusa da Maƙarfi, gab da ka ƙarasa Zaria. Da suka samu waɗannan Fulani suka ce musu mun zo ne mu karɓi waɗannan shanu da kuka sata. Fulanin suka yi gardama. Ai nan da nan mai unguwar Mundubawa Abubakar ya umarci wannan tawaga tasa ta mayaƙa su far musu da yaƙi. Aka far musu da yaƙi, aka kashe su, aka ƙwato waɗannan shanu. Da aka dawo da su ne mai unguwar Mundubawa Abubakar ya musu umarni cewa waɗannan mutane su zauna a ƙasar su can wajen yankin Yadakuri, suka zauna tare da shanunsu. Shi ko da shi da mayaƙansa suka zarto suka taho birnin Kano domin labarta wa sarki irin ƙoƙarin da suka yi. Suka zo ta ƙofar Dogo suka buga, aka buga, amma sarkin ƙofa Dogo ya ƙi buɗe wannan ƙofa a wannan lokaci. Ina dabara, mai unguwar Mundubawa i umarci tawagarsa da a haƙura a koma. Suka koma baya, suka samu wasu ƙauyuka da ke can gefen gari, yankin Shekar Barde da kuma Maidile, wanda a wannan lokaci shi ma guri ne na nau'ikan mutane kala uku, da maguzawa da agalawa da kuma Fulani makiyaya. Mai unguwar Mundubawa ya kira mutanen wannan guri da a samo masa kayan gini da kayan haƙa, magirbai da sauransu. Aka to ya kuma ba wannan tawagar tasa umarnin cewa su koma cikin birni ta ƙofar Ɗan Agundi. Su koma cikin birni ta ƙofar Ɗan Agundi tare da umarnin cewa idan an je a haɗo masa ma'aikata waɗanda za su yi masa aiki ba tare da sun san wanda aiki zai musu ba. Izo daidai saitin ƙofar Na'isa ta yanzu, aka zo aka fara cike gwalalo, ana ɗebo ƙasa ana cike gwalalo, har aka zo aka kai gaɓar da aka zo jikin ganuwa. Isa kuma aka fara fasawa, ana fasawa har aka fasa ganuwa, aka zo aka yi ƙofa. Isa kuma aka je aka ɗauko ƙofar Dogo aka toshe ta.
Aka ɗauko wannan ƙyaure mai ƙwari na Ƙofar Dogo aka zo aka toshe, wanda daga bisani sarkin Ƙofar Dogo ya je wa sarkin Kano Sulaimanu da ƙorafin cewa ai gashi nan mai unguwar Mundubawa ya zo ya toshe min ƙofa, ya je kuma ya fasa wata ƙofar. Sarkin Kano Sulaimanu isa aka kira ɗansa mai unguwar Mundubawa Abubakar da tuhumar cewa mai isa kai irin wannan aiki. Mai unguwar Mundubawa Abubakar sai iga mai martaba sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya taimaki sarki, na yi haka ne dan na isa. Aka mai martaba sarki Sulaimanu ya ce lalle kam ka isa, daga yanzu wannan ƙofa ma sunanta kenan Na Isa. Mai sauraro, kun ji yadda aka yi wannan ƙofar samun sunan ƙofar Na Isa. Kada mai da mu baya. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa shine wanda ya ci gaba da haƙan gwalalo, aka ringa haƙawa sai da aka yi wa Kano ƙawanya kamar yadda gano Kano ta yi wa Kano ƙawanya. Kuma bai dakata da wannan gini ba sai da ya tabbatar wannan haƙan gwalalo da aka ringa yi ya dangane da ƙofar Kansakali, wacce ita ce ƙofa ta farko da aka yi a cikin ƙofar Kano. Wannan al'amari kuwa an kammala shi ne a shekara ta 1472 miladiya. Ku ci gaba da bibiyar shi wannan shafi namu domin jin tarihin ƙofofin Kano da unguwannin Kano, kasuwannin Kano da dukkanin wasu muhimman al'amura na Kano, kama daga gargajiyar Malam Bahaushe da sauransu.